Wato jama'a, duk da dai masu bibiyar mu sun tabbatar da cewa an yi sulhu, amma mafi akasarin mutane sun ga kuma yadda sulhu ya ga ya koma. A daidai lokacin da aka yi amfani da munafukan ƙasashen Larabawa, aka matsantawa dakarunmu, dakarun musulunci, ala tilas a ba sa so suka ɗauki ƙuduri, inda aka kawo hujjoji, inda ita ƙasar Amerika ta kawo hujjoji da kuma munafukan ƙasashen Larabawa wanda suka ja baki, suka ja daga, suka yi kwamiti akan cewa dole ne dakarunmu, dakarun musulunci, su yarda da wannan sulhu. To gashi nan sun yadda an yi sulhu. Yanzu mi gari ya waya? Mi gari ya waya? Ina taron da aka yi na al'ummar musulmi da aka yi shi a Masar, ina yake? Ina ya gagara? Ina ya je? Ina cewa da aka yi za a zo a gina Gaza, za a yi komai, za a komai, ina yake yanzu? Ina yake? Har yanzu magana nake muku, ƙasar mamaya tana nan tana lugudan wutan da ta daɗe ba ta yi irinsa a Gaza ba. A yanzu magana take yi, tana nan tana yi, kullum tana kashe mutum sama da 300, 200 a yanzu tun da aka koma sulhu. 300, 200, ba ta bambance gurare daban, ko ina kai hari take, ko ina da kuke tunani kai hari take yi. Ina al'umman musulman da suka zauna suka yi mitin a Gaza, ina suke? Ko da yake sun ba da uzurin su. A daidai lokacin da suka yi amfani da musuluncin, suka yi amfani da ƙarfin baki na musulmai, kuma suka yi amfani da ƙarfin ikon, suka yi amfani da ƙarfin baki da fawa, bayan sun gama amfani da ƙarfin sojojin nasu da ƙarfin makaman nasu, inda suka share sama da shekara 2 ana lugudan wuta, ba su kwato fursunonin da suke hannun dakarunmu ba. Ba irin sojojin da ba su ba da ba, ba irin dubunnan soja sama da 20,000 ma an tura shi Gaza ba su koma ba saboda dai yan wa'annan fursunonin 20,000. Mun kawo muku labarin anan. Sun tabbatar da cewa fa ba za su samu dama ta ƙarfin soja ba, ba za su samu dama ta ƙarfin jiragen sama ba, sai aka yi amfani da ƙasashen da muke musu kallon su ne musulman, su ne duniyar musuluncin. Dole suka fito suka ce dole ne dakarun su ba da himma su dakatar da tsagaita wuta, a yi musayan fursunoni, sannan a zo a yi magana Gaza. Duk da mun san cewa ƙarya ne, su ma sun tabbatar da cewa ƙarya ne, kuma kowa ya tabbatar da cewa suna so dai su taimaka wa ƙasar mamaya ne domin ta karɓi sauran fursunonin da take hannunsu. To sun ba da su, sun karɓa. Daga baya me suka fito suka ce? Cewa suka yi sun yi da dakarunmu, dakarun musulunci, su fito su ajiye makamansu domin a san yadda za a gina Gaza. Mutanen da aka yi shekara 2 ana gwabza wuta da su ba su ajiye makamansu ba, ta ƙarfi ba su ajiye makamansu ba, kuma an zo an samu damar da za su ajiye makamansu salin alin, kuma ba ma ta wannan sigar aka fito musu ba, ba fa ta sigar su ajiye makamansu ba ne, ta sigar cewa su ba da sojo su a yi musanan su fursunoni, sannan kuma a zo a tsara yadda za a yi a gina Gaza a zauna lafiya. Ta sigar wannan aka fito musu. To bayan an samu damar ba da fursunoni, sai kuma aka zo aka ce dole su ajiye makamansu. Aka zo aka ce ma ba za su mulki Gazan ba, suka ce sun yadda. Za a ɗauki wasu ne daban waɗanda su ne 'yan koren Yahudawan, za a ba Gaza a hannunsu lokacin da za a 'yantar da Gazan, suka ce sun yadda. Amma daga baya mi su munafukan ƙasashen Larabawan su suka zo suka ce wai sun ce dakarun mu su ajiye makaman, sun ki. Ya za a yi ni da gwabza da kai shekara 2 baka samu nasara ta ƙarfin soja ba, baka samu nasara ta ƙarfin mamamai ba, lokaci ɗaya in zo in ajiye makamai na, lokacin da ka tabbatar da cewa ka gama ƙarfinka saboda makaman da suke hannuna baka samu damar ka samu bayana ba, sai ga salin alin na ajiye makamai na? Me kuke tunanin zai faru? Yadda kuka ƙasar mamaya tana kai hare-hare ba ta ko ta ina. Yanzu magana da nake muku, Khan Yunus bata tsira ba, Rafa bata tsira ba, Shuja'iyya bata tsira ba, West Bank kanta da ake ganin cewa bakin su ɗaya da ƙasar mamayan ta hada yanzu ta yi kuɗin ruwa ake cewa ko kuɗin mene, ta haɗa ga baki ɗaya ruwan wuta take yi. Shi yasa idan muka ce muku cewa munafukan musulman nan tafiyan su ɗaya da ƙasar mamaya, tafiyan su ɗaya, bakin su ɗaya da ƙasar mamaya, mulkin su sun jona su da ƙasar mamaya ne. Idan babu ƙasar mamaya babu su. Dole su ba da ƙarfin su, su ba da mulkin su, su ba da sojojin su saboda su tabbatar da cewa ƙasar mamaya tana nan. Shi yasa da aka tashi taron musulmai, duniyar musulunci, ƙasar jamhuriyar musulunci ta ki tafiya Masar. Aka tara dubunnan musulmai a Masar, har Trump ya je. Yanzu ina taron? Ina amfanin musulman? Gashi yanzu an koma ruwa. Inda Netanyahu ya fito da izzarsa da ƙarfinsa da mulkinsa yana cewa yanzu ba abin da ya rage mana irin mu mamaye Gaza da kuma kudancin Lebanon. Ku je kudancin Lebanon ku ga irin kashe-kashen da suke, irin ruwan bamaman da suke a kudancin Lebanon. A lokacin da suka haɗa baki da gwamnatin Lebanon suka hana dakarun mu, dakarun musulunci motsawa, suna fitowa da gwamnatin Lebanon din da gwamnatin American din da gwamnatin mamaya da munafukan ƙasashen Larabawan, rubdugu za a yi a Lebanon din gabaki ɗaya a ga ƙarshen dakarun mu, dakarun musulunci. Barantana kuma a zo Gaza. Ko da yake yanzu ma sun fara, dan ƙasar American ta tura sojojinta 2,000 ƙasar mamaya, 2,000, 2,000, wanda bayan sun gama lugudan wuta za su shiga ta ƙasa su zaƙulo dakarunmu, dakarun musulunci a duk inda suke, a inda yanda suka faɗa.
Su ga bayan su, sannan su shafe, ya zama babu wata Palestine sai dai kawai ƙasar mamaya, kuma babu wata ƙasa Lebanon sai dai ƙasar mamaya. A yanzu haka magana nake muku, ƙasar America ta ba da sojojinta 2,000, ƙasar Ingila ta ba da, Germany ta ba da, munafukan ƙasashen Larabawa na har Turkiya suna nan sun haɗa dubunnan sojojinsu don mi? Domin a mamaye Gaza kuma a mamaye kudancin Lebanon gabaki ɗaya. Kun ga sulhu ya tashi a banza kenan. Abin da muka daɗe ba mu gan shi fa, yanzu za mu gansa. Wallahi yanzu ne za su yi kashe-kashe, yanzu ne za su yi kashe-kashe na hauka, na fitar hankali. Sai dai Jamhuriyar Musulunci ta ce ba za ta zuba ido ba. Muna zuba ido kuma mu ga irin yanayin ita ma sort ɗinta da za ta fito da shi kamar yadda suka fito da nasu. Amma yanzu dai sun ba da ƙarfi, sai sun mamaye, kuma sun fito da ƙarfinsu, za su yi shi, za su yi shi. Yanzu ƙasar mamaya ba ta da fursunoni ko ɗaya a wajen dakarunmu, ba ta da shi. Wanda inda muna ganin cewa tana ɗan ragawa saboda su ne, to yanzu ba maganar ragawa saboda su, ta riga ta karɓe su ta hanyar sulhu, ta hanyar yaudara, ta hanyar cin amana. Yanzu kuma za ta fito da ƙarfinsu, za su fito da ƙarfinsu wajen mamayar Gaza. Ba wai su ga bayan dakarunmu ba, wai su rabu da talakawan da suke Gaza wayanda ake kashewa kullum. Su kan ba a ma maganar su, su kan shafe su za a yi, kashe su za a yi ma, tana nan ma tana kashe su, tunda kai hari take ko ina, ba ta su take ba. Kawai yanzu babu sunan wata ƙasa wai ita Palestine. Sai dai kawai mu dage da addu'a da irin addu'o'in da muka saba yi, amma za mu ga abin da mu taɓa gani ba, za mu ga kashe-kashen da mu taɓa gani ba, saboda waɗanda ake ɗan ragawan saboda su babu su. An haɗa baki da munafukan ƙasashen musulmai, an haɗa baki da sunan sulhu, an zo an janye su. Mu dage da addu'a, amma za mu ga kashe-kashe, za mu ga ruwan bama-bamai, za mu ga abin da mu taɓa gani ba. Sai dai mu dage da addu'a. Suna nasu, Allah yana nasu ne. Kuma mun tabbatar da cewa yanda suka yi tsari, suka yi meeting, suka fito da manufarsu lokaci ɗaya, muna da yaƙinin cewa mu ma dakarunmu da makamanmu ba za su tsaya haka ba. Yanda suka fito, su ma za a fito musu da shi. Amma fa yanzu sun fito da niyyarsu, sun haɗa sojojinsu, sun haɗa jiragen yaƙin su, dan yanzu haka cikin Gaza da kudancin Lebanon dare da rana ruwan bamamai suke. Idan kuma aka gama ruwan bamamai, aka kashe wanda aka kashe, sannan kuma ƙasar American har ta fara tura sojojinta, sannan sauran munafukan ƙasashen Larabawan da kuma sauran ƙasashen da ba suke so su ga dai sun taimaka wa ƙasar mamaya ta tsaya a kafarta, sannan su ma su shigo da sojojinsu. Ba wai magana sojoji 20,000, 50,000 za a yi ba, daga 200,000 zuwa 300,000, kai zuwa miliyan ma za su iya sadakarwa da su a nan yankin Middle East. Sai dai mu dage da addu'a, Ubangiji Allah ya ruguza tsarin su, ya ruguza niyyar su. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta. Wai jama'a, kuna labarin cewa masu rajin kafa Biyafara, wato 'yan ƙungiyar Biyafara, suna nan suna gudanar da zanga-zanga a Abuja, da kuma suna rajin kafa ƙasarsu ta Biyafara, da kuma a sako musu shugabansu, wato Nnamdi Kanu, wanda har mun ga shugabannin 'yan siyasa wasu sun fito suna cewa a saka musu shugabansu. Wallahi ko ni ina goyon bayan a saki Nnamdi Kanu, kuma ina goyon bayan a kafa Biyafara, a kafa ƙasar Biyafara. Kai, ba ma ƙasar Biyafara ba, ƙasar Biyafara ba, Oduduwa, wato ta Yarbawa, ita ma ina goyon bayan a kafa ta. To me Najeriya ta tsinana mana lokacin da a yanzu da muke tafiya ƙasa ɗaya? Me ya tsinana mana? Me ne za ku gwada mana ku ce mana wannan siyasa ce ta kawo mana shi a arewacin Najeriya gabaki ɗaya? Ai mu da mun tabbatar da cewa Tinubu abin nan da yake yi yana goyon ba zai sauka ba sai ya raba ƙasashen nan, kuma zai fara da ƙasar Biafra ne. Bayan ya fara da ƙasar Biafra, in sun ga dama su zo su haɗu da su Yarbawan da su Inyamuran su zauna lafiya. In kuma sai ga dama su ƙara raba ƙasar, su ƙara raba a arewa, a kudancin nasu, su tafi haka. Amma wallahi ni a yanzu kuma kun san abin da zai baku mamaki? A wajen zanga-zangan nan tasu fa sun daga tutar ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, filinkili ita suka ɗaga. Watan suna goyon baya ta shigo da nema musu yancin su na yadda suke so su kafa ƙasar su, ƙasar Yahudu, ƙasar mamaya. Sun ɗaga tutar ta, ba ma wai yanzu ne suka fara ɗaga tutar ba, daman duk zanga-zangar su ana ganin suna ɗaga tutar ƙasar Isra'ila. Kuma yanzu tafiya ta yi tafiya, dole sai an raba an ba su nasu. Amma lokacin da muka fito muka ce a yi zanga-zanga daga tutar Rasha, daga tutar Rasha kadai aka yi, sai da aka bi gidajen yara sama da kusan mutum 100 ko mutum 200 da wani abu aka kama su. Amma yanzu su ga su a cikin Abuja a bainar jama'a suna daga tutar ƙasar mamaya, ana kallon su. Ƙarshe ma za a saki Nnamdi Kanun, ƙarshe kuma a zo a raba. Amma daga zaran an zo an ce a raba Najeriya da kudu, yanzu a ga an taso waɗanda suka saci kuɗin suka mai da arewa bayan, waɗanda suke satar kuɗin suke cikin mulkin za su sato, kaga hankalinsu ya tashi, suna cewa ba mu yadda a raba Najeriya ba, ba mu yadda ba, dole ne a bar Najeriya ta tafi guri ɗaya, saboda sun tabbatar da cewa kansu da iyalansu suke ginawa, ba wai arewacin Najeriya suke ginawa ba. Na tabbatar a yanzu idan za a samu talakan Najeriya 100, Na rantse da girman Allah, in dai za a tambaye shi akan zaman Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya da kudu da arewa, akan a raba ta, wallahi waɗanda za su ce a raba Najeriya, na rantse da Allah sun fi yawa akan waɗanda za su ce a bar Najeriya ta ture guri ɗaya. Iri-irin mu talakawa wanda muke iban kebur, muke ganin irin yanayin da arewacin Najeriya yake ciki, ba fa yasu yasu da sun gina gida a Abuja, sun gina gida a ƙasashen duniya, yau idan ta bare za su iya tattare nasu ina su koma, kuma suna nan suna kan sata daga su sai 'ya'yan su, iyalansu, ba wai wasu wasu ba. Yamu yamu wanda muke ganin cewa ga irin halin da arewa take ciki, amma da ka fito kayi magana sai a dinga cewa baka da hankali, ya za a raba? To da muke da hankali din muke haɗa din, gaya mana me ba mu da shi, me ba mu da shi, me ya rage mana? Mu na rantsa da girman Allah, gwara a raba din, mu zo mu ci uban namu, mu zo mu gina ƙasar tamu. Ba wai burin ku ba ku dinga cewa to yanzu ma ba a raba da aka raba, ba a raba din ba, ya arewacin take ciki? Barantana an raba. Na rantse da Allah, idan an raba arewacin Najeriya ba za mu sai shekara ɗaya ba sai mun dosi inda muka dosa. Amma ba wai a yanzu da muke haɗe ba, ba mu da madosa guda ɗaya da muke tafiya tare ba, ba wai a yanzu ba. Amma mutane daga an fito an fara magana kawai sai kowa zo dinga cewa wai ba za a raba ba, ba za a yi kaza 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 ba. Ba za a raba din ba aka hana ka noma? Ba za a raba din ba aka kirkirar maka yan Boko Haram, har yanzu shekara da shekaru suna nan a ƙofar gidanka, yan kidnapping gasa a ƙofar gidanka, sabon wasu kungiyoyi ne ma aka tasa da bindigoginsu da komai suna nan a ƙofar gidanka. Me amfanin Najeriya haɗe? Me amfanin ta? Sai ku gaya mana jin daɗin da muka yi da kuma lokacin da Najeriya aka raba. Ni na tabbatar da idan an raba arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, wallahi azim sai mun fi samun sauƙi, saboda mun tabbatar da cewa babu duk ƙasashen da akwai ƙasashen da suke so su shiga su taimaka mana, amma saboda dalilin Najeriya tana Najeriya ba zai su shigo ba, saboda munafukan shugabanni waɗanda suka ɗauki mulki akan ƙasarsu, suka riƙe dukiyoyinsu, suka ci gaba kuma da satar kuɗaɗenmu, kuma suka ci gaba da kullo mana masifu. Saboda su wasu ƙasashen suka raga mana. Amma yau idan aka raba, Allah kaɗai san irin ƙasashen da za su shigo domin su taimaka mana, domin su ga kawo bayan su ga bayan wannan ta'addancin da aka zo aka gina mana. Amma da ka fito kayi magana sai a dinga cewa baka son zaman lafiya, baka son kaza, baka son kaza. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka raba Najeriya, Allah ka raba Najeriya, Allah ka kawo mana ƙarshen shugabannin nan. Allah ya sa Najeriya da Arewa kar ta yi shekara ɗaya tana haɗe. Allah ya sa daga mulkin Tinubun nan a raba Najeriya. Allah ya sa daga mulkin Tinubun nan a raba Najeriya, kudu su tafi da nasu. Ba abin da kudu take amfana mana, ba mu da komai illa iyaka illa azabar da muke ciki ma a yanzu kaɗai ta ishe mu, kuma haka za mu ci gaba da yi a muna haɗan. Ya Allah ka raba mana su, su kuma su dawo cikin gidanmu, su da suka zo suka riƙe mulkin, su ce za su yi tafiya da mu su gani. Na rantse da Allah, arewa ta zama ta matasa. Na rantse daga kan ɗan shekara 20 abin da ya kai 30 su ne za su mulki arewa. Daga ƙasa babu, daga haka babu wani. Wa'annan tsohon da wa'annan wa'anda suka riƙe arewa sun aka ci gaba da zaluntar mu, wallahi in sun yi sa'a an musu hukuncin kisa ma, to abin ya zo musu da sauƙi. Allah, mu kullum burin mu araba arewa, kullum burin mu, saboda mun tabbatar da cewa tafiya din ba abin da zai tsinana mana in banda tozartar da mu da mai da ilimin mu da sa matan mu zaurawa da mai da wasu marayu, ba abin da zai mana in ba hakan ba. Sai an fito an yi magana ku dinga cewa wai Biyafara sun yi kaza kaza, sun yi kaza. To ga su daga tutar Isra'ila suke nan, an daga tutar arewa kuma mun zo an kama mu, kuma sai an kafa din. Wallahi mu ba ma son Tinubu ma ya kai 2027 bai raba arewan nan ba, saboda sai daga sun maida mu jakuna. Yau da su ake yi wa irin abin da ake yi mana, da tuni ne tuni an gama da Najeriya. Amma da yake mu ne shugabannin mu dolaye ne, wawaye ne, an san halin sa, an san halin da suke, gasu suna kallo ana kashe yankin su, ana kirkiro musu ta'addanci a yankin su, ana kashe komin su, an hana an talakan Najeriya arewa ba zai ce komai ba, amma haka cewa suke wai sai wane, sai wane, sai wane. Kar Allah ya sa a kai sai wane, sai wane din. Allah ya kawo ƙarshen Najeriya a raba ta. Kullun addu'ar mu kenan, mu zo mu haɗu mu ci uban namu mu gani. Ku gani in za mu yi shekara ɗaya, duk wa'annan 'yan ta'addan da aka zo aka girge su, wallahi da hannu za mu kama su, da hannu. Na rantse da Allah, mu shirya area mu ko mu ci gaba da mulai. Muna da arzikin ai, shi yasa suka ki bari a raba din. Arzikin mu kadai ya ishe mu, kuma mu mun sani, su sun sani, shi yasa suke so su kashe mu din, su su ci arzikin. Kuma wallahi ba za mu mutu ba, su za su mutu. Kuma za mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo kuwar da za ta kawo mana ƙarshen shugabannin arewa munafukai da waɗanda suke kan mulkin kuma suke so su ci gaba da zaluntar mu. Wallahi ba za mu bar ku ba. Kullun addu'ar mu kenan.